Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga Najeriya zuwa wato cece-kucen da ya ɓarke tsakanin shugaba Zelensky, wato shugaban Ukraine, da kuma wato shugaban ƙasar Amurka, wato Trump, da mataimakinsa. Wanda yanzu haka cece-kuce ne ya ɓarke akan batun wato tsagaita wuta da kuma daidaita alaƙar da take tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine, da kuma wato sanya hannu na wato albarkatun da wato ƙasar Amurka take shirin wato fara kwasa wato a ƙasar ta Ukraine. Sai dai wato Zelensky ya tabbatar da cewa alaƙarsu da wato ƙasar Amurka nan da ba da jimawa ba za ta daidaitu, domin yana ganin hakan za ta iya kasancewa. Sai dai a wani ɓangaren wato ƙasar Rasha ta nuna farin cikinta akan batun wato wannan cece-kuce da ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙasashe, tsakanin waɗannan shuwagabanni na waɗannan ƙasashe guda biyu, wato Amurka da kuma wato Ukraine. Wanda babu shakka hakan yana nuna wato waɗannan ƙungiyoyi, wasu daga cikin masana sharhi na ganin cewa babu shakka a wannan lokaci wato ƙasar ta Rasha ba ta buƙatar wato ƙulla alaƙar da ake shirin ƙullawa tsakanin wato ƙasar Rasha da tsakanin wato ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar ta Ukraine, domin tabbatar da wato daidaito a tsakaninsu. A Najeriya kuwa za ku ji yadda ake ci gaba da wato masana sharhi na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu akan yadda ya kamata wato a bi wato don ganin wato an sauya wato dattakun da ake yi na wato 'yan bindiga domin yaƙi da su, domin wasu na ganin cewa ya kamata gwamnatin Najeriya a wannan lokaci ta sauya wato salonta domin wato yaƙar 'yan bindiga, wanda hakan ne zai ba su wato ƙwarin gwiwa da kuma wato nasara na ganin wato an kawo ƙarshen wato yaƙi da 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya, da kuma wato kawo ƙarshen 'yan bindiga a kafatanin ƙasar ta Najeriya, wanda suka wato addabi wato talakawan ƙasar da kuma wato masu kuɗin ƙasar. Waɗannan bindiga na ɗiban mutane ne don karɓar kuɗin fansa, wanda mai sauraro ka san cewa a yanzu haka a ƙasar ta Najeriya batu akan taɓarɓarewar tsaro na ci gaba da ƙara ƙamari, domin babu shakka batun tsaro na ƙara taɓarɓarewa a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Kafin dai mu ɗora ma cikin wannan labarai da muke tafe da shi, mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta da mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Shi ma sauraro, idan muka ci gaba kan batun taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya, wanda babu shakka kawo har yanzu gwamnatocin ƙasar ta Najeriya na bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar. Sai dai ta wani ɓangaren wato gwamnatocin wato na ganin cewa babu shakka ya kamata wato talakawan ƙasar su ma, ko in ce 'yan ƙasar, su tashi tsaye ganin wato su ma sun wato taimakawa wato gwamnati domin wato kawo ƙarshen 'yan bindiga a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka kuma a gefe guda babbar jam'iyyar adawa na ci gaba da sukar jam'iyya mai mulki na gazawa da take da shi na wato fuskantar 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya da kuma tabbatar da wato kawo ƙarshen 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya, wanda jam'iyyar adawa na bayyanar da cewa da ita ce da tuni tun yaushe wato an kawo ƙarshen wato 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya. Sai dai ita ma jam'iyyar wato adawa ɗin.
Sai dai ita ma jam'iyyar wato mai mulki ta APC na bayyanar da cewa batun ta'addanci a Najeriya ba wai akan wato jam'iyyar APC aka fara ba, tun a lokacin jam'iyyar PDP aka fara wato kawo wannan ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka tsakanin waɗannan jam'iyyu guda biyu kowa na ganin cewa a mulkinsa yana daidai kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa, kuma shi ne wato yi wa 'yan ƙasa daidai, amma ɗaya jam'iyyar da bata yi wa 'yan ƙasa abin da ya kamata ba. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta da mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.